أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Litinin, 12 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, watan April, miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa dai, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan sura mai albarka, Suratu Shu'ara. Yayin da a jiya mun ƙarasa ƙissa ta biyu a cikin wannan sura, waton ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Yayin da muka karanta ƙissa ta farko ta Annabi Musa, sai ta Annabi Ibrahim, mun ji duk yadda suka yi fama da mutanensu, da kuma a ƙarshe dai gaskiya ta yi halinta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki addinin shi, ya taimaki masu addinin shi, ya taimaki annabawan shi, manzannin shi, masoyan shi, ya halaka waɗanda suke adawa da su. Yau kuma sai ƙissa ta uku, ita ce ƙissar a manzon farko, Annabi Nuhu alaihi salam. Allah yake cewa me?
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Malam Ibrahim. A tada wancan masu. Ci gaba.
فاتقوا الله وأطيعون. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Masha Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya fara ba mu labarin ƙissar Annabi Nuhu. Bayan can a wasu surori, musamman surar da aka ambaci, aka kira Annabi Nuhu, aka kira ta da sunan Suratun Nuhu alaihi salam. Nan sai Allah ya fara da cewa kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Kun ga mutanen Annabi Nuhu, Annabi Nuhun kanshi shi kaɗai suka ƙaryata a wancan a matsayin shi na manzo. Amma saboda ai risala ɗin, annabta ɗin, saƙon duka guda ne. Duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya kamar ya ƙaryata annabawa gaba ɗaya. Dan shi ne su Yahudawa da suka ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Isa alaihi salam, ya zama dukkansu sun ƙaryata annabawa, saboda risala ɗin guda ce. Dan shi ne Allah ke cewa amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Kun gani, la nufarriqu, ba mu bambantawa tsakanin ɗaya A cikin manzannin Allah mu ce mun yi imani da wannan, ba mu yi imani da wannan ba. Don haka Allah ya ce nan mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzannin Allah saboda sun ƙaryata a abin nan dukkan annabawa, sun ƙaryata Annabi Nuhu, don haka kamar sun ƙaryata dukkan sauran manzanni ne. Nan a can cikin Suratu Nuhu inda Allah ke cewa inna arsalna Nuhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا.
Masha Allah. Nan mun ji kissar Annabi Nuhu a cikin Suratul Nuh. Yayin da a nan Allah ya kawo mana ƙaryatawar da suka yi. Allah ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Haƙiƙa mun aika Nuhu zuwa ga mutanen shi. Muka ce mashi shi yi gargaɗi ga mutanen shi kafin azaba mai raɗaɗi ta zo musu. Annabi Nuhu ya ce ƙala ya ƙaumi, Allah ya ce sai Annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, haƙiƙa ni manzo nike mai gargaɗi bayyananne zuwa gare ku. Na farko, ku bauta ma Allah, ku ji tsoron Allah, kuwa Allah biyayya. Idan kuka yi haka, duka abin da kuka kasance kuna yi na zunubai, yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, sai Allah ya gafarta muku dukkan zunubanku, sannan ya jinkirta muku har zuwa ga wani lokaci wanda ajali abin ambato, lokacin da Allah ya ga dama ya karɓi rayuwarku. Saboda inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar, saboda ajalin Ubangiji da ya sanya duk wanda ya zo, idan aka ce za ka mutu yanzu, lalle za ka mutu. Allah baya jinkirta ma rai, ba jinkirtawa. Don haka dai Allah zai muku albarka ga rayuwarku, amma ba komai ba sai in kun kasance waɗanda suka sani. Nuhu ya ce bayan ya kira su sun ƙi karɓa da'awar shi, sai shekara 900, mi'ati amin illa 50, waton shekara 1000, alfa sanatin illa 50 am, shekara 1000 babu shekara 50, shekara 900 kenan da 50 Annabi Nuhu ya yi kiran wa'annan a abin nan mutanen shi ba su karɓa ba. Don haka da Annabi Nuhu ya ga lalle cewa ba mutane ne waɗanda za su yi imani ba, ƙala rabbi inni da autu qaumi laylan wa nahara, ya Ubangiji, ya Ubangiji, na kira mutanen nan nawa da safe da marece, Falam yazidhum du'a'i illa firara. Kiran da nike musu ba abin da ya ƙara musu sai mi? Sai gudu. Kai ya Allah, idan ma kullama da autun wa ni kullama da autun, duk lokacin da ni kira su sai su ja'alu asabi'ahum fi azan, sai su riƙa sa hannayensu cikin abin da yatsunsu a cikin kunnuwansu. Ya Allah, wastaghshaw thiyabahum, kama abin nan riƙe abin nan tufafinsa, nuna ƙiyayya, wa asarru, su nace, wastakbaru istikbara, su yi girman kai, girman kai. Ya ce, ya Allah, na kira mutanen nan da a bayyane, ya Allah, na yi musu asirce, duka ba abin da kai kan Annabi Nuhu babu wani method, babu wata hanya da ake bi face sai da ya bi ma mutanen shi, ya yi musu talalama, ya tsoratar da su, ya jawo hankalinsu, ya kwaɗaita musu aljanna, ya ce yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Duka in kuka bauta ma Allah, Allah zai saukar da ruwan sama gare ku fala-fala, ruwa mai yawa. Sannan Allah ya abin nan ya ba ku arziki, ya ba ku arziki ko shi fala-fala, ya sanya muku maremarin ne ya zama amfanin gona, abin nan ya yi amfani, ya yawaita, ya lirwanta. Sannan Allah ya sa gonakanku da maremarinku da kogunanku, Allah ya saka albarkar ruwa, ya zama ruwa ya yi albarka. Don me ba ku jin tsoron Allah, ba ku neman ɗaukaka ta Ubangiji? Sannan bayan Annabi Nuhu ya bi wannan mataki, kun ga ya kira su safe da marece, ya yi musu asirce, ya yi musu bayyane, sannan ya tsoratar da su, bayan ya tsoratar da su, ya kwaɗaitar da su, sannan ya koma bin wata hanya. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, shin ba ku ga irin yadda Allah ya sanya sammai suka zamo wata bayan wata bayan wata har guda bakwai ba? Waje alal qamara fihinna nuran waje alal shamsa siraja. Ba ku ga yadda Allah ya ƙawata sama bai sama ya sama mata wata ya zama abin haskakawa gare ta, ya sanya rana ta zama fitila wadda take haska rana. Sannan Allah shi ya fitar da ku daga wannan ƙasa. Kun ga bayan yayi wannan sai ya bi hanya ta mi ta a halitta Allah kauniya. Da shi ne wannan sura ta Suratul Nur da yawa za ka ga waton irin bincike da Allah ya sa aka saka a cikin wannan sura na da'awa da malamai suke nunawa, bincike daban-daban a cikin wannan sura na yadda take karantar da me take karantar da yadda ake yin da'awa. Ku dai duba farko irin yadda nuna, yanzu ya zo ya nuna musu Allah nan fa da nake kiran ku zuwa gare shi shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, shine wanda ya saka haske a cikin sama, shine wanda ya saka haske a cikin abin nan, ya saka rana. Wani ayatul lahil kauniya. Duka wannan ya ci gaba da gaya musu. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, Allah shi ya sanya ƙasa ta zamo shimfiɗa gare ku, litasluku minha subulan fijaja, saboda ku bi hanyoyi ga sunan ko ina a ƙasa. Duk wannan abin da Annabi Nuhu ya yi fa shekara 900 yana nuna musu wa'annan, yana musu wa'azi. Da dai Annabi Nuhu ya ga cewa lallai dai wa'annan ba musulunta za su yi ba, ba gaskiya za su bi ba. Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Sai Annabi Nuhu ya fara ɗebe ɗan maha gare su shekara 900. Yace ya Ubangiji, waɗannan sun saba min ya Ubangiji, sannan sun bi wanda bai amfanar da su da dukiyarsu da 'ya'yansu, kamar da Annabi Musa ya faɗa ma Fir'auna da mutanen shi, da Annabi Ibrahim ya faɗa ma mutanen shi cewa wanda ya kuke bin wanda bai amfani ma la yasma'u
شيئا ولا ينفعكم شيئا.
La yanfa'ukum shay'an, baya amfanar da ku komai. To shine nan shi ma Annabi Nuhu yake gaya musu, yace ya Allah, suna amma suna bin wanda bai karar da dukiyarsu da komai, bai karar da 'ya'yansu da komai. Kai ba ma shi ba, illa hasara sai hasara. Don kullum za su ɗauko dukiyarsu da suna ga hidima ga wannan gumaka. Annabi Nuhu ya ce ga su suna haɗa mu mutanensu, suna yekuwa, suna cewa la tazarunna alihatakum, la tazarunna alihatakum, kada ku ba allolinku don magana wannan Nuhu. Wala tazarunna wuddan waddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. Duk waɗannan gumaka an ce a da a can kafin lokacin Annabi Nuhu mutanen kirki ne. Bayan sun mutu sai mutanensu suka ce to bari mu yi mutum mutuni na waɗannan mutanen kirki, kullum muka gansu sai su riƙa tuna muna domin mu yi koyi da su. Kun ji inda fikirar gumaka ta zo ta mutanen Annabi Nuhu. Wad da Suwa da Yagus da Nasra da Ya'uq da Nasara dukkansu da mutanen kirki ne. To bayan shekaru sun tafi aru-aru, waɗannan mutane da suka sassaƙa mutane masu kama da Waddu da Ya'uqa da Nasra sun mutu, sai jikokin jikokinsu, sai shaiɗan ya yi musu wahayin shaiɗan ya ce ai waɗannan kakannin kakanninku da kuke gani bautarsu suke. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya ƙaƙa wani abu a cikin al'amarinmu wannan na musulunci wanda can da babu shi, bai gane shi a cikin addini ba, to a mayar mashi. Jama'a, to don haka bayan tafiya sai suka kama bauta musu. To yanzu kun ga waɗannan gumakan sun ɗauke su su ne alloli, su ne abin bauta. Kullun shaiɗan yana ƙawata musu cewa su ne alloli. To su ne Annabi Nuhu yake kiransu na cewa su babbautar su, ba su da ikon halitta sama. Wannan shi Allah waje alal qamara fihinna nuran waje alal shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata. Duka waɗannan Allah yake da ikon su, ba ya ƙuƙa da abin da wadda da ya ƙuƙa da nasara ba. Allah maɗaukakin sarki, Annabi Nuhu yake cewa qad adallu kasira. Kafin sannan Allah shi Annabi Nuhu yake cewa ya Allah, waɗannan sun yi nisa wanda ba su jinkira, kuma kada ka ƙara ma wani azzalimi ba abin da zai ƙara sai ɓata. Kai dai da Annabi Nuhu ya ɗebe ɗan mahacewa za su abin nan, wace addu'a ce Annabi Nuhu ya yi? Wa ƙala Nuhu rabbi la tazar.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Ce musu Abdulrahman na ce su zo su yi karatu ko in zane su.
تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Nan dai da Annabi Nuhu ya yi shekara 900 yana kiran mutanen shi na su zo su bauta ma Allah guda, da ya ɗebe ɗan maha sai Annabi Nuhu ya yi addu'a. Wannan tana cikin addu'o'in da annabawa suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane annabi yana da addu'ar da ya roƙi Allah, Allah ya karɓa mashi. To shi Annabi Nuhu wannan tana cikin addu'o'in da Allah ya karɓa mashi. Ita ce mi? Wa qala Nuhu rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Ubangiji, kada ka bar abin ga a doron ƙasa ɗin nan a yanzu wanda suke raye min al kafirin, daga wa cikin kafirai da yaron wani mazaunin gida. Duk wanda suke cikin gidajen nan wanda yake kafiri, ya Allah ka halaka shi. Saboda me? Ba wai don son kai ba. Ya faɗi dalili, ya ce innaka in tazarhum, ya Allah in ka bar su fa yudillu ibadaka, ƴan ƙwarorin da suka musulunta shekara 900 da ni ƴan ƙwarori 10 ba su kai dai 100 ba waɗanda suka musulunta hannun Annabi Nuhu.
Za su dawo ma su batar da su. Kuma wala yalidu illa fajiran kafara, cikin tsatson su yanzu duk wanda za su haifa za su kafirta shi, saboda kullu mauludin yuladu alal fitra, to za su kafirta shi ya zamo kafiri mai tsantsat kiyayya da addinin ka ya Allah. Don haka ya Allah, ka halaka wa'annan mutane, wa'annan saura ba yawan abin ba, albarkashi. Don haka wa'annan da suka yi imani sun isa. To mun ji a wannan sura ta suratul Nuh, wadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a nan suratul Shu'ara, yake cewa kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin. Mutanen annabi Nuhu sun abin nan sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata annabi Nuhu kamar sun ƙaryata dukkan manzanni ne. Iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Dan uwansu annabi Nuhu, wato daga ƙabilarsu, dan uwansu na jini, ba wani baƙo ne aka aiko da gare su ba, shi dai dan uwansu, wasu ƴan uwan shi ne ma na jini, yace musu, me yasa ba za ku ji tsoron Ubangiji ba? Shine wannan wa'azin da ya yi musu a cikin suratul Nuhu. Ku sani wa inni lakum rasulun amin, ni manzo nike amintacce daga wajen Allah zuwa gare ku. Fattaqullaha wa ati'un, ina kiranku ku ji tsoron Allah Ubangijin nan, wa ati'un, ku yi mashi biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. An karanta? Kuma wannan da'awa da nake muku, kun ga kamar da Annabi Musa yake gaya mutanen shi da Annabi Ibrahim yake gaya mutanen shi, wa ma as'alukum alaihi min ajr, ba abin da nake buƙata gare ku, in ajra illa ala rabbil alamin, ladata tana wajen Allah ubangijin talikai, Allah shine zai biya ni. Don haka ban ce ku bani kuɗi ba, ban ce wani abu ba, ni dai abin da nake kiran ku wannan saƙo ne daga Allah ya aiko ni zuwa gare ku, don haka ku ji tsoron Allah. Fattaqullaha wa ati'un. Kun ga sake maimaita wannan, ku duba cikin wannan, ku ji tsoron Allah wa ati'un, kuwa Allah da'a, ko wa ati'uni, ku yi man da'a. Dan wa man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda yawa manzo Allah da'a, to kamar yawa Allah da'a ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa rasuluhu. Shine ai, don haka in kun ce kuna son Allah, to ku bi ni, sai Allah ya so ku da manzon shi. Na'am, to me suka ba annabi Nuhu ansa?
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين.
Masha Allah. To kun ga kowane al'umma, kowane annabi suna samun wasu flimsy excuses, wasu dalilai da suka kawo hujja na cewa ga dalilin da ya hana musu bin wani. To su mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me suka kawo hujja? A'a, me yasa ba a yi shi mai kuɗi ba? Me yasa yaka tafiya kasuwa? Me yasa yake bi? To su mutanen annabi Nuhu sai suka ce, qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, ta yaya za mu yi imani da kai? Kaskantattun mutane suna tare da kai, talakawa inda ba su da ko sisi, za mu bi ka. Wa kun ji dalilin su, tunda dai talakawa inda ba su da ko sisi suna tare da annabi. Dan shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi yawan mabiyan annabawa su ne talakawa. Ya Allah, ni ma ka tada ni a cikin zumratul fuqara'i, a cikin jama'ar talakawa. Kuma Duk waɗanda suke tare da abin nan, saboda ɗabi'a ta mai kuɗi yana ji da kanshi, sai wanda Allah ya kiyaye, illa man rahima rabbuk. Da mai mulki da mai kuɗi, ƙalla ma baka ji yana ɗan jijji da kai ba, yana jin shi abin nan bai kamata ya zauna kusa ga abin nan ba, sai ga mutum yana ta abin nan, yana ji da kanshi, yana huci, wai Allah ba shi kuɗi. Allah nan da ya baka kuɗi, ka sani ya ga dama ya karɓe su. Sannan akwai wanda fi ka kuɗi. In mulki gare ka, Allah ke bada mulki, in ya ga dama ya karɓe mulkin nan. To jin kai na mai kuma? To don haka su suka ce mala'u, su ake ce mala'u, masu ji da kansu, suka ce ta yaya za mu bi ka kuma kana tare da talakawa? Dan shi ne ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su waɗannan Ƙuraisha suka ce in dai har kana son mu saurara maka, waɗannan talakawan da suke zagaye da kai da wasu bayi ka kore su, nan kam za mu iya zuwa. Allah ya gaya mashi wala tadridil ladzina yu'minuna billahi, ko kada ka kore waɗannan da suka yi imani da Allah. Wa yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, suna kiran, suna roƙon Ubangiji, suna ibada da Ubangiji bil ghadati wal ashi, da safe da maraice. Kada ka kore su, ka ƙyale wa'yancan, in sun ga dama su musulunta, in ba su ga dama ba su sun ka sani. Amma ya Rasulallah, an ce har Annabi ya ji cewa inda ya ce musu su zo lokaci kaza, lokacin da waɗannan za su zo, saboda yana ganin idan aka ce manya masu kuɗi masu mulki sun yi imani, to duk sauran mabiyansu za su yi abin. Allah ce ko kusa kada kai haka nan. Ma'auni, criteria ga addini ba kuɗinka ba ko muƙaminka ko sarautarka, imaninka. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girma a cikin ku wanda ya fi jin tsoron Allah shine. Mun gani imani ya saka Sayyidina Bilal yana bawa, yana baki cikin Larabawa, kamar da wani sahabi ke cewa, Sayyidina Umar ne yake cewa Abubakar sayyidina wa ataka sayyidina, shugabanmu ne Abubakar, sannan kuma ya ‘yanta shugabanmu. Wani ne shugaba? Sayyidina Bilal, saboda Bilal shi ke kiran sallah. Mai kiran sallah ba irin yanzu ba ne, farkon musulunci yana da daraja. Yanzu har wani barkwanci ake yi, ai mai kiran sallah bai kuɗi, ko wani da gaɗan shi na kiran sallah yana kusa, mai kuɗi ne fa, sai ya kira shi kan sake ji. Wai saboda irin wannan superstition an gaya musu cewa duk mai kiran sallah bai abin nan, bai kuɗi. To yanzu ga Sayyidina Umar ya ce saboda wannan darajar wannan kiran sallah, ya ce Sayyidina Bilal yana bawa, an ‘yanta shi baƙi ƙirin irin, ka duba yadda farin Balarabe ba ƙureshi yake jin kashi, amma yana jin cewa Sayyidina Bilal shugaban shi ne. Allahu akbar. To Allah maɗaukakin sarki ya faɗa muna nan abin da suka ce, ta yaya za mu bi ka? Matsayata suna tare da kai. Sai Annabi Nuhu ya ce ƙala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. Abin da kuke faɗa kuna cewa talakawa ne, yunwa ta kawo su domin an kawo sadaka su ci, ‘yancin banza ne. Ya ce ni ban san haka ba, ban san abin da yake cikin zuciyarsu ba, ba ku shiga cikin birnin zuciyarsu kuka gani ba, da gaske ne imanin nan da suka yi ko ƙarya ce, ni ban san abin da kuke faɗa ba. Don haka in hisabuhum illa ala rabbi, ni dai abin da Allah ya bani shine in yi hukunci da abin da ya bayyana garan, amma abin da yake cikin zuciyarsu ban sani ba, na Allah ne. Law tash'urun, ko da inda kuna iya ku gane. Duk mutum za ka yi mai hukunci da bayanan shi, amma asirce ɗin shi in dai ba aikin shi ya nuna ba, wannan sai ka bar ma Allah abin da yake a asirce ɗin shi. Annabi ya ce wa ma ana Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana abin da Annabi Nuhu ya ci gaba da magana akan request da suka yi na Annabi Nuhu ya kore talakawa wanda suke zagare shi, ya ce sannan ku sani wa ma ana bi taridil mu'minin, wallahi ko kusa waɗannan da suka yi imani da ni ba zan kore su ba. In kun ga dama ku yi imani, in ba ku ga dama ba kada ku yi imani. Dan kun san su masu mulki da masu kuɗi ganin suka yi zuwan su wa'azi ma Kan musulunci shi fa ba irin Christianity ba ne. Kun san a Christianity za ku ga suna ta sa poster da mi, "Come and worship with us, come and worship with us." Mu a musulunci in ka zo babu wani abu da ake tambaya ka, wa ma as'alukum alaihi min ajr. In ka zo don kanka, kanka kake wa alharma, ba addini ba. Musulunci yake da Allah yake da gori a kanka, yake da mannu a kanka, ba kai kake ba akan Allah. Allah shi ya maka alfarma yasa ya zama da kai musulmi, dan ba kai kafi ba, wani ya fi ka kyau, ya fi ka asali, ya fi ka kuɗi, ya fi ka mukami, bai samu wannan ni'ima ta Allah ba, yana can kafiri. Yanzu kafiri nawa ka sani multibillionaire, amma Allah bai yi mashi jinƙayi ba na musulunci? Kafiri nawa ka sani? To don me za ka ga cewa kai kuma in ka zo masallaci ka yi sallah ko ka saurari wa'azi kamar alfarma ce kake wa musulunci? Ashe wannan abin ba sabon abu ba ne. Wannan abun ya samu asali tun daga kaka da kakanni, tun lokacin annabawa, tun lokacin manzon farko Annabi Nuhu alaihi salam. Aka zo lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce su ma sai an kori talakawa. Kuna ji ko jama'a ko? Dan shi ne kai talaka Allah ya baka dama wadda sai in kayi wasa da ita wallahi zaka abin nan, amma Allah ya baka dama ta shiga aljanna. Ku duba lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masu talakawa suka zo suka ce, ya Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tahi da lada, yusalluna kama nusalli wa yatasaddaquna bi fudul amwalihim. Sai annabi ya ce, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiquna bihi? Ai Allah ya baku abin da za ku yi sadaka da shi wanda ba su da lokaci, suna can kasuwa suna ƙirga kuɗi, suna can suna cinikayya. Ku je ku kama ta subhanallahi, ku yi ta walhamdulillahi, ku je ku yi ta Allahu akbar, ku je ku yi ta la ilaha illallah, ku je ku yi ta la haula wala quwwata illa billah. Masu kuɗi ba su da wannan lokaci. Talaka bai da kuɗin da zai je ya ɗauki hotel, famanan ɗaki a hotel ya kama iskanci. Kullun ta a samu ko ka a samu yake, ko ba haka ba? Amma mai kuɗi yana da natsuwa, yanzu shi yana da kuɗi fala-fala, yanzu ma yana da a hotel, yana da wani ɗaki wanda yake lalaci. Talaka bai da wannan. Mai kuɗi zai iya shiga jirgi ya je duk inda yake so a duniyan nan, ya je ya lalaci ya dawo. Talaka yana da wannan? Ashe kai talaka kana da hanyoyi waɗanda Allah sauƙaƙe ma na zuwa aljanna sai in kaki. To don haka Annabi Nuhu ya ce wallahi baya kora waɗanda kuke son abin nan, in ana illa nadhirun mubin, ni ba komai ba ne face mai gargaɗi bayyananne zuwa gare ku. Amma ba a ce in kore su ba, kuma Allah yana son shi bayan shi ne. Don haka in kun ga dama da ku da su dukkan ku ɗaya, wanda ya yi daraja a wajen Allah shine wanda yake jin tsoron Allah. Na'am.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Masha Allah. To yanzu sun nemi request Annabi Nuhu sun ya nuna musu no going back. To yanzu tun da aka yi haka, kun ji dama ta haka suke biwa kamar da aka yi da Fir'auna.
To yanzu tunda wannan bai ba, bari su fito tafin ƙarfi su nuna ma Annabi Nuhu suna da ƙarfi. Suka ce, ƙalu, suka ce, la in lam tantahi ya Nuhu, Nuhu, in baka bar magana aibanta allolinmu ba, kana cewa su Ya'uqa da Nasra da Wadda da Suwa ba abin bauta ba ne, kana raina su, kana cewa wai ba su amfaninmu da komai sai samu hasara, wallahi la takunanna minal marjumin. Za mu haɗa gangami a wannan garin mu a ɗaure ka, a jefe ka, a kashe ka, mu huta kawai. Saboda duk wanda ke wa alloli take-take, babu abin da ya kamata a taru a yi mashi taron dangi a kashe shi. Kamar da lokacin jahiliya suka so a wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowace kabila ta kawo ɗanta guda a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zama guda. Don haka idan jinin Annabi ya rabu a cikin ƙabilu, Ƙuraishawa da dangin shi ba su iya ɗauko fansa. Kamar da Fir'auna shi ma ya so a wa Annabi Musa, duk da cewa su ƙabila ce ta Bani Isra'il. A nan nan kusa mun gani Indiyawa, irin idan mutum yayyanka nage saniya, irin da ake sa shi cikin keji, a sa wannan mota mai ɗauka abin nan, crane, a yi nesa da shi, a sa mashi wuta, kowa na gani wai ya wa abin nan abin Ubangiji walakanci. Ku duba irin mentality da hauka da abin irin nan Indiyawa. To don haka za ka kasance za mu jefe ka. Ƙala, sai Annabi Nuhu ya ce, rabbi inna qaumi kadzabun. Ya Allah, mutane na sun ƙaryata. Shine a cikin Suratul Nuhu yake cewa nahum asawni, ko sun saba mi ya Allah, wattaba'u, sun bi man lam yazidhum maluhu ma yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wanda bai amfana su da komi, kai ma hasara take kai su wannan bauta din. Don haka faftaha baini wa bainahum fathan, ya Allah kai min mafita tsakanina da ni da su. Kun gane ya roƙi Allah, Allah ya gaya muna can mafitar da ya mashi, ya ce ya Allah wa najjini, ka tsirar da ni, wa man ma'iya, da waɗanda suka bi ni, minal mu'minin, da waɗanda suka bi ni cikin mu'minai. An ce ƴan ƙwarori ne duka dai ruwayoyin, da masu cewa 10 da masu cewa 30 da masu cewa 40 da duka dukkan su ba su kai 100 da wani abu cikin shekara 950. Cikin shekara 950 jama'a. Don mutanen dafa tsawon Allah ya ba su tsawon rai. Ana yi ana ragewa, ana yi ana ragewa. Yanzu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa umra ummati 60 aw 70, shekara 60 ne ko 70, ɗan kaɗan ne ke wuce wannan. Mutum da ya kai shekara 60 ya tsufa fa a wannan al'umma. A da ka kai shekara 60 sai in ka yi faking ɗin shekarunka ka ce a'a ka rage, amma ce gwamnati yanzu za a rubuto maka ya ritaya ka tsufa. Shekara 60 fa. To a lokacin Annabi Nuhu ina a yaro ne kai, yanzu ma ka fara rayuwa. Shekara 60. Yanzu da mutum ya kai shekara 70 to za ka ga wani ya fara riƙa sanda. 80 ma haka. To da mutum ya kai 80 ya kai 90 sai ga ana gwado shi cikin TV ana hira da shi yana ba da labari ai lokacin da 19 kaza. Duka ya 90 ne fa. A lokacin Annabi Nuhu ai saurayi ne. Ina ganin lokacin ya fara sun fara zuwa ƙil neman mata. To yanzu shi ne ke ba da tarihi ana ganin kai ko ya ce duk unguwan nan daga nan har sama har can tsallake ba warin shi. To nan Annabi Nuhu ya nemi Allah ya sanya mai mafita da shi da mutanen shi, dan lalle ya ɗebe ɗan mahaba za su musulunta ba shekara 950. Kuma ya yi mashi ya tsirar da shi da shi da mutanen shi kada su halaka shi akan wannan iddi'ai da suka yi suka ce abin nan. Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tsirar da shi wa man ma'ahu da ƴan tsirarun da suke tare da shi fil fulkil mashhun, a wani cikin jirgin ruwa wanda yake shaƙe da mutane da mata da maza da tantabaru da zakoki da duk wata dabba. Allah ke gaya mana ya ce ma abin nan Annabi Nuhu, kowane jinsi na dabbobi da abin nan ka ɗauki ma namiji da mace, don duk Allah zai halaka duniyar gaba ɗaya a wancan lokaci. Jirgin Annabi Nuhu shine jirgin tsira. Jirgin Annabi Nuhu yana shaƙe maƙile da duk wani jinsi na halitta ta Ubangiji wadda akwai ta wancan lokaci. Bayan Annabi Nuhu, kafin wannan, kun ga nan wannan kissa ta kawo mana a taƙaice saboda ana kawo ana mentioning annabawa da yadda a taƙaice suka yi da mutanensu. Ai Allah ya gaya mana can a wata sura cewa Allah ya umarce shi na shi sassaƙa jirgi. Wa kullama maga alaihi qaumun sakharu min. Duk lokacin da suka shuɗe suka abin, a'a, yanzu kuma da'awa ta tabuwa, yanzu kuma Nuhu an koma kafinta, an koma kafinta. Suna ta mashi izgili. Kai da lokaci wa farar da lokacin da Allah ya sa adadin lokacin da za a halaka mutanen nan, daga nan ruwa ya fara ɓuɓɓuga tun daga bakin tanda. Allah ya ce sama ta sauko da ruwa, ƙasa ta bungulo da ruwa, ko ina ruwa ake yi sama da ƙasa. Ɗan Annabi Nuhu yana cikin faɗararru wanda ba su bi Annabi Nuhu ba. Ya koma ce sa'awi ila jabalin ya asimuni minal ma. Ya ce zan je bakin wancan tudu, duk yadda an kai na san ruwa dai ba za su a yi ruwa sama da ƙasa ba za su kawo bisa ga wannan tudu ba. Annabi Nuhu ya kira ɗan nan, yana son shi saboda ɗan shi ne. Ya ce wallahi la asimal yau min Allah illa ilai. Wallahi babu tsira yanzu, duk wani abu da zaka yi Allah gaya min duk wanda bai cikin jirgin nan wallahi sai ya halaka. Wahala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqina. Sai taguwar ruwa kawai ta zo ta kaɓe da yaron ya faɗa cikin ruwa. Annabi Nuhu duk da haka son yaron ya ce ya Allah ka yi min alƙawali cewa za ka tsirar da ni wa ahali. Sai Allah ya gaya ma Annabi Nuhu ya ce wannan bai cikin iyalinka, bai cikin ɗanka, ɗanka ne na jini amma ba ɗanka ne har aljanna ba. Don haka duk wanda ya shiga jirgin nan Allah ya gaya mashi ga addu'ar da za ka yi in za ka fara, fa zastawaitum alaihi qulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. In kun ka zauna abin nan starin ɗin wannan mota, wannan jirgin, ce ya ubai tsarki ya tabbatar ma Ubangiji wanda ya hore wannan jirgin gare mu, mu juya shi, mu yi kwana nan, mu kama tafiya nan. Ba don Allah ba, ba mu da iko akan wannan. Bismillahi majriha wa mursaha. Wannan su ne addu'o'i in ka hau ma shine asali in ka hau abin hawa, tun daga mota har mashin har jirgin sama har keke har jaki, raƙumi, doki da masu hawan giwa duka, subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin. Ita ce addu'ar da zaka yi. To yanzu Annabi Nuhu ya shiga jirgi, mutane sun shiga wanda suka imani da shi, ruwa ya sauka, ko ina ruwa ake sama da ƙasa, ruwan da suke da teku ne na ina fitowa ɗaya suke yi, na sama fitowa suka yi, ko ina duniya ruwa ne, kamar da 'yan Sudan ke cewa a duniya ma, a duniya moya, wato ko ina. Allah ce da ruwa sama, ruwa ƙasa, ruwa sun ma'agaraƙana ba'adul baƙin, muka sannan muka abin nan muka nutsar da su, su waɗannan mutanen, bayan waɗanda suka shiga abin nan, wanda suka yi saura ba su cikin jirgi. Allah ce su baƙin ɗin wanda suka yi saura su ne muka halaka. Allah ce inna fi zalika la'aya, lalle wannan akwai aya, akwai abin lura. Kun gani kisa Annabi Nuhu, Annabi Musa, sai da Allah ya faɗi wannan ayoyin guda uku. Inna fi zalika la'aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizul azizur rahim. Wa inna ayoyin guda biyu, inna fi zalika la'aya, Wallahi wannan haƙiƙa tabbas akwai abin lura ga wannan irin yadda Allah ya halaka mutanen annabi Nuhu. Dan shi ne annabi Nuhu ake ce mai Abul umma thaniya, uban abin nan al'umma ta biyu, saboda wanda uban al'umma ta farko shine wa? Annabi Adam. To duk duniya an halaka kowa, saura 'yan ƙwarori. Daga nan ne aka zo aka yi ta haihuwa, duniya ta sake cika. Amma duk waɗanda suke duniya a wannan, hatta da dabbobi na wannan lokacin, duka ruwan tufana, ana ce musu ruwan tufan, duka sun halaka su. Wa ma kana aksarun mu'min, mahi yawan su ba su kasance muminai ba. Sai dai wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, haƙiƙa Ubangijinka mabuwayi ne, bai da rauni, da ya ƙyale su har aka shekara 950 suna wa annabin shi izgili. Sannan rahimun, mai rahama ne, rahama shi ta sa ya ƙyale su haka nan har waɗanda Allah ya ƙaddara da su musulunta su musulunta, saura kuma Allah ya halaka su. Bayan wa ku duba annabi Nuhu, ko dai kafin Allah shi aiko shi, alal aƙalla sai da ya shekara 40, dan dukkan annabawa sai sun shekara 40 ake aiko su, sai annabi nawa? Sai annabi biyu. Annabi Yahaya tun kafin ma a haife shi Allah ya ce manzo ne. Da annabi Isa alaihi salam Allah ya saye magana tun yana cikin zanen ɗan unguya ɗin shi. Qala inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'al li jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya dhalika Isa ibn Maryam قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Annabi Isa kenan. To annabi Isa da annabi Yahaya su ne kawai ba su kai shekara 40 ba, amma har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 40 sannan Allah ya aiko shi a matsayin manzo. Saboda in ka shekara 40 hankali ya sauka, duk hankalin da baka yi ba bayan shekara 40 ba ka yin shi, natsuwar da baka yi ba ka yin ta. Akwai kai cirutoci ma waɗanda idan ka shekara 40 ba su bayyana ga jikinka ba, to ba su bayyana, ka tsira, ka kai tudun mun tsira. Don shi ne kuka ganin ko waɗannan 'yan siyasa cikin koyon da suke yi na abin nan shine a cewa yanzu ina ganin in mutum bai kai shekara 40 ba bai zama sanato da shugaban ƙasa ko a na Najeriya. Haka ne ko sanata ne? Ina kamar sanata ne ko? Ma'ana in dai ka kai shekara 40 ka shiga dattijo. Amma wasu kuma sai ga mutum ya kai shekara 40 amma girman zakaran turawa ne. Abubuwan da 'yan shekara 10 suke yi shi yake wai shi wawa, shi na ganin har yanzu shi na ganin kanshi saurayi wai. Kai co bai san duniya ba, kaf guda za ta zo ta abin nan nashi. Shekara 40 su ne wa kai hankalin mutum. Lamma balaga ashuddu qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Shekara 40 kenan. Shekara 40 nan ne ƙarfin mutum, daga nan kuma sai me? Sai ribas. Yanzu kana hawa, kana hawa, shekara 1, 2, 3, 13, 30, 33, abin nan kana kai 40 ka kai peak da ƙarfinka da kaifin ganinka da ƙarfi na damtse na abin nan 40. To kana kai 40 sai ka fara saukowa, ka fara saukowa. Sun magadadnahu asfala safili, sai ka koma saukowa. In ma baka mutu ba sai ka dawo kamar ƙaramin yaro. Abin da kake yi can abin nan yanzu ka shekara 80, 90, kila 100, sai ka zama arzalil umuri. Allah ya tsare mu. To yanzu dai kun ga shi annabi Nuhu alaihi salam shekara aƙalla shekara 40 kayan Allah shi aiko shi. Sannan ya shekara 950 yana da'awa ta farko. In ka haɗa da 40 farko nawa? Shekara 1000 babu shekara 10. To bayan an halaka wa'yancan ai an yi rayuwa bayanta, ko ba haka ba?
Ku duba, annabi guda ne. Don shi ne su sun more ma shekaru, mu kuma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun more ma me? Mun more ma ibada. Duk abin da kai sai Allah ya niɓanya maka he da wa'ancan. In yanzu kai aiki guda, al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za a riɓanya maka shi 10, daga nan sai 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Amma wa'ancan ba su da. Don haka muna da ƙananan shekaru, amma aikinmu ya fi nasu, an yi riɓanya shi da nasu. To mun dai ji wannan kissa ta uku, kissar Annabi Musa, kissar Annabi Ibrahim, kissar Annabi Nuhu alaihi salam. Kun san wani abu? Dukkan waɗannan kissoshin guda uku na annabawa ne waɗanda ake ce ulul azmi, masu daraja ta farko a cikin annabawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam. Gobe insha Allah za mu shiga kissar wani annabi kuma na gaba insha Allah. Fatar abin da Allah muka faɗa daidai, ya Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure, ya Allah ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.